Assalamu alaikum, muna gabatar muku da ci gaban waƙar labarin soyayya ta kashi na 5 daga Abdul Aibi. Aya labarin soyayya ta kuji, ƙarshen ta yaya muka karkare. Na kira autan malam a waya kuji, na yi masa bayani na an kare. Shi yaya yake a garin ɗan uwa, ban rufe masa halin da nake ciki. Sai ya ce min na jira shi yana zuwa, zai bincika don ya ji me ake ciki. Jim kaɗan ya kira na kan lokaci, sai ya fara bayani a garin kuji. Wace dai na aro waya ta yi min sharri da makirci kai kuji. Ta faɗi wai tana bi na bashin kuɗi, sanadin hakan ta riƙe mun waya. Sai na an kara take ina ta rantsuwa, ina faɗa wa auta bata bani ba. Sai ya ce min yanzu ya za a yi, sai na ce ka taho mu je mu tare da kai. Zucina ta bugu raina ta fasa, ya taho muka hau hanya na ga kakai. Ga babu Alhaji ga autan malam, muka hau mota za mu garin da take. Muna kan hanya sai ta kiran awaya, tana faɗin tana so ta ji inda nake. Sannan sai ta ce min na taimaka, da na amsa tana bi na ba suka. Alkawar ta yi min bayan na faɗa, za ta bani wayata ya zan haka. Ta san zan iya mata komai ta ce, shi yasa take samun zanci a baka. Sai na kashe wayar ma a gaba ɗaya, ban buɗe ba har sai da na hangi mun isa. Mun haɗu da ɗan uwanta muna magana, sai gashi ta kira ni ne maza na amsa. Hasfiri na saka dan ajimai take faɗa, zancen da ta mun shi fa ƙwarai ta jaddada. Wai na taimaka na amsa shirin da ta mun, za ta bani wayata daga baya ku ji dai. Daga nan gaskiya sai ta fara bayyana, zargin da ake mun bai zama da dai. Ta faɗa mu suna karɓa wayar ta ne, ita ma fa wayar ta kawai ta fito. Yayar ta ta samu wayar a cikin gida, inda dai ta ɓoye aka binciko. Hujja ta ta ƙarshe na nuna ku ji dai, text message na baya da ta yi min aka gani. Bayan duka hujja da na bayyana, za a bani wayata an sanar da ni. Kwarjini take min sanadi na so, auta sun fahimci hakan sun gaskata. Dan wanta yabon haƙuri muka tafi, wayata ya ce na zo na karɓa da safiya. Yarda da amana da na bata ni, shi yasa ta yi min hakan kujiya. Daga karɓan waya ɗani na ga al'ajab, an yi min makirci fa da ƙyar na fitani. Dan wanta hakika ya ci alkawar, ya karɓo ya kuma ya aiko mini. A cikin kwanakin da abin ke faruwa, na samu matsala da mutane da yawa. Shekara sama da 12 muke da ita, na yi mata kyakkyawar shaida da yawa. Ɗan adam mai wuyar gane hali ku ji dai, ƙarshe dai kun ji yadda ta so cutar da ni.